Ya ce to kaga da wannan ne ya saka a daidai wannan gaban bari yi magana kan wani abin da yake faruwa wanda naga tsagwaran son zuciya zuwa ga mutanen ƙungiya. Akwai wannan mawaƙin da nake yawan magana akan san ba ku manta ba, nace yana da hatsarin gaske, amma ƴan ƙungiya ba su tashi sanin hatsarinsa ba sai da ya saka ɗan ƙungiyarsu a gaba tukunna. Ku ne fa muka zo muna magana ƴan ƙungiya, saboda kai wallahi mutanen nan ba sa jin tsoron Allah mala. Ko fa shekara bai yi ba, ko shekara bai yi ba, ya zo a nan Katsina ya je ya gina masallaci, ya zo ya kira ku da kuɗin cin mutuncin mutane. Kuɗin nan wasu ya zaga fa ya tara, wasu ya zagi ya tara wannan kuɗin, ya zagi wasu ne aka bashi wannan kuɗin, ya zo ya gina masallaci ya kira ku, kuka je kuka dinga cin kaji a wajen kuna masa addu'a. Maimakon ku masa nasiha akan abin da yake yi ba sana'a ba ne, sai kuka tabbatar da cewa da muka fito muka yi magana ma cewa kuka yi wannan zafin kai ne, ai yayi aikin alheri ne, waye sanar da ku akan cewa da wannan kuɗin waƙan ne yayi? A me ya sana'ansa? Bayan wannan sai gashi kuma saboda rashin tsoron Allah wani malami na ya bayyana yanzu, saboda ya taɓa ɗan ƙungiyarsu, ya ragargaji malamin ƙungiyarsu, ya masa waƙa, ya masa kace-kace, ya ce akwai gida a Osokoro, akwai gida a Mele, a Jabi, duk za a bincike su wayannan kuɗa wayannan gidajen. Da yanzu ya zo ya masa addu'a, ya ce Allah ya sa ya mutuwa irin mutuwan da Fir'auna ya yi. A yanzu kawai saboda kawai ya ce ya yi waƙa ya zagi wanda ya fito takarar gwamna, dama idan ka fito takarar gwamna kana tsammanin ba za a zage ka ba? Kawai shikenan sai ku masa addu'a ku ce Allah ya sa ya mutuwan Fir'auna. Me yasa a wancan lokacin ba ku gaya masa a masallacin da ya gina inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban ba? Me yasa ba ku gaya masa ba? Ba kwa jin tsoron Allah ƴan ƙungiya. Wato ku addini a wajen ku yanzu shine malaman ku su ne addinin ku. Idan aka taba malaman ku to shikenan an taba addini. Idan shugaban ƙungiya ya fito yayi magana ya saba wa sunna, to wannan magana nashi ita ce umda a wajen su, kuma shine abin ɗauka. Duk abin da zai yi ya saba wa sunna ba laifi ba ne, amma kai idan ka zo ka saba masa shugaban ƙungiyar to kai laifi. Wannan fa shine matsalar da ƴan ƙungiya suke ciki. Wallahi ƙungiya ta zamo sharri wa al'umma wallahi yanzu. Sharrin da ƙungiya take da shi kusan yadda Tijjaniya ta zamo sharri wa addinin musulunci, yanzu ƙungiya ta zamo sharri wa sunna. Haka abin yake. Ta zamo sharri wa sunna. Ba za ku faɗa wa mutum gaskiya ba sai idan mene ya taɓa malamin ku. A waƙan nan fa yayi ya taro wa'annan kuɗaɗen. Waƙan nan yayi wa Shekarau. Shekarau fa malamin principal ne a makaranta, shi ma yana da ɗalibai, har ya zo ya zamo gwamna. Haka ne? Kuma sannan shi ne babban mai gidansa na farko ya zo ya masa wannan waƙan ya ci mutuncinsa. Waƙa ma da shugaban ƙasan ya sauka sai da ya zo ya masa waƙa ya zage shi. Ba haka ba ne? Yawa. To amma me yasa a lokacin da yake yin waƙa ya ci mutuncin masu mutunci ba ku yi magana akan sa ba sai yanzu? Kuma ka gaya min abin da shi wannan ɗan takarar gwamnan da ake magana an zage shi, ka faɗi wani abin da yake yi a cikin siyasa wanda yake da alaka da musulunci, ka faɗa. Shin cewa idan ya tashi fita campaign yana isar da saƙon musulunci a ciki? Yana isar da saƙon musulunci? Wani saƙon musulunci yake isarwa? Babu ko ɗaya da yake isarwa. Kiɗa ne ana bin sa da shi a matsayin sa na malami da haye dakatar da su. Sai ni malami ne ban yarda abi ne da kiɗa ba. Yawa, ya dakatar da su. Shine. To amma ina a tsaftace al'amuran a gane cewa lalle malami ya shigo ciki. A tsaftace. To amma ina la hayata liman tunadi, kuma kace ba za a zage shi ba, ai ka san ƙarya ne wallahi kai ma.
Yawa, saboda haka lalle 'yan ƙungiya ku ji tsoron Allah. Tun matakin farko ya kamata ku dakatar da shi akan cin mutunci da yake wa 'yan siyasa, tunda kuna ganin cewa mene zai malaman ku za su zo su shiga siyasa a nan gaba. An gane wannan? Amma ba wai yanzu ba kawai sai ku dawo ku zo kuna cewa wai Allah ya sa ya mutuwa da Fir'auna. Kamar sa addu'a Allah ya shirye shirye. Ai shine usulubi. Usulubi kenan. Abin da ya kamata 'yan ƙungiya ku yi, ku kame hannun malaminku, ku kame hannun malaminku, ku gaya masa ya tsaftace tafiyar siyasa da kamfen da yake yi gaba ɗaya, ya kawo tsarin musulunci. Ayan nuno shi ya je coci, da ya je kawai kamfen ɗin sai ya fita, bai kira su zuwa ga addinin musulunci ba. Yawa, da ya kamata da ya shiga ya kira su zuwa ga addinin musulunci, sai ya baza mene, ko bai ci gwamnan ba shikenan sakonsa ya isa. Ya wannan shine abin da ya kamata yi, to amma baya yi. Yawa, an yi magana sai ya ce wai naku ne, saboda haka kar ku yi magana. Yawa, saboda haka dole ku yi haƙuri, tunda kuna son malaman ku na ƙungiya kuma sun shiga siyasa, to dole su ji ashariya, dole su ji zagi, dole su ji habaici, dole su ji maganan banza. Yawa, kuma wannan yana gwada maka cewa ya kamata dole ne Ahlus sunna matasa masu tasowa su yi ƙoƙari su samu juriya da ƙarfin zuciya. Ka jure dukkanin bala'in da za a shiga, in dai ka san akan gaskiya kake, ka zauna akan ta. Kada ka kuskura wani ya motsa ka akai. Yawa, tun daga wani ma akan kujerarsa an kasa motsa shi. Yawa, kujerarsa ta siyasa. Yawa, da saboda haka mu tsaya tsayuwan daka akan addinin mu. Allah ya sa mu dace. Kuma dama sunna ba ta rago ba ne. Ah mala, ai riko da sunna sai kai da gaske mala. Wallahi sai ka dage, sai ka jajirce. Yawa, riko da sunna ba na rago ba ne. Yawa, Allah ya sa mu dace. Malam ya ce wa ba'din nas yu'alliquna hazil ashiya ala nafsihi, wasu mutane suna rataye wa'annan abu wa kawunan su, wa huwa laysa fihi maradun hissi, wanda a jikin su babu wani rashin lafiya na jiki, wa inama fihi maradun wahami, kawai akwai rashin lafiya ne na rudu. Wa huwa al-khawfu min al-ayn, shine tsoro na kambun baka ko kan do sana masifa ce. Eh, Allah ka raba mu da ita. Hasada tabi, wa huwa al-khawfu min al-ayn wal hasadi, saboda tsoro na kambun baka da mene da hasada, ita musiba ce ita. Eh, amma adila ce, takan ci mahassadin kafin a kai ma wanda yake wa hasada a gare shi. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ina raba ku da alhalika, ma askiya, ma askiya ba, ya ce alhasadu. Kaga hasada ma askiya ce, tana aske imani. Kamar yadda kake zama a aske maka gashin kanka, haka take tashin imaninka. Yawa, saboda ka roki Allah madaukakin sarki ya raba ka da sharrin hasada. Wa min sharri hasidin idha hasada. Am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadlihi. Allah ka raba mu da sharrin hasada. Allah ka tsare mana imanin mu. Allah ka raba mu da sharrin hasada, ka tsare mu da wato ainihin da sharrin ta. Allah ce au yu'alliqaha ala sayyaratihi, ko kaga mutun ya rataya a jikin motarsa, au dabbati ko dabbansa, au babi baitihi au dukanihi, ko ƙofan gidansa ko kuma shagonsa. Wa hadha kulluhu min da'fil aqida, wannan dukkanin sa yana daga cikin raunin aqida. In ka shawu ka ji aqida yadda ya kamata malam, wallahi tallahi ba wani abin da zai baka tsoro. An gane? Wa da'fi tawakkulihi ala Allah, kuma sannan yana gwada raunin dogaro ga Allah. Ka dogara ga Allah, ka dogara ga Allah, to sai kaga Allah madaukakin sarki ya ma ni'ima. Aw inna da'fa al-aqida huwa da'fu huwa al-marad al-haqiqi. Malam ya ce saboda haka kaga raunin aqida shine asalin rashin lafiya na haƙiƙa, allazi yajibu ilajuhu, wanda ya zama wajibi a yi maganin sa bi ma'rifati tauhid. Yaya za a yi? Me yake maganin raunin aqida? Me yake maganin hasada? Me yake maganin butulci wa Allah? Shine bi ma'rifati tauhid, shine ka san tauhidi. Idan ka san Allah yadda ya kamata, wallahi ba za ka yi hasada ba kowa ba. Wallahi ba za ka yi hasada ba kowa ba. Idan ka san Allah yadda ya kamata, ba wanda za ka masa hasada. Idan ka san Allah mafi kyawun sani, wallahi tallahi Ba za a koma ana cece ku ce da kai akan hasada mu wani ba. Yace wal aqidati sahiha, kuma ka samu aqida na ƙwarai. Yawa, ka san ita aqida, karanta littafin aqida ba fa shine fahimtar aqida ba. Ha, yawa, karanta littafin aqida ba shine fahimtar aqida ba. Idan aka karantar da kai ko ka karanta, to ka roki Allah madaukakin sarki ya datar da kai kan abin da kake kai. Yawa, wallahi sai da addu'an datarwa. Yawa, ke yasa magabata idan suka yi addu'a, in suka karantar ko aka karantar, sukan yawaita addu'a Allah madaukakin sarki ya saita musu imanin su. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace, Allah kuma ya daura mu akan daidai. Wannan shine ƙarshen al-fasl al-ashir. Ina ga akwai lokaci, malam, ko ya kare?